Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 2 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1433, daidai da 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shi ne ƙasar na tara daga cikin jerin karatuttukan littafin Al-Imamu Abul Hussein Muslim ibn Al-Hajjaj, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A inda har yanzu ana karatu ne dangane da sharar fage da shimfiɗa da yake wa littafin. A yau za mu tashi inda yake babin nahyi an riwayati an ad-da'afa'i wal ihtiyat fi tahammuliha. Babin da ke bayani akan hani dangane da ruwaito hadisai daga masu rauni da kuma kaucewa wajen ɗauko su ire-iren waɗannan hadisan. A babin riwaya an hana ka ruwaito hadisai daga mutanen da suke masu rauni ne. A babin ɗauko su kuma da zuwa da yaɗa su, nan ma ana tsoratar da kai cewa ka kauce musu. To ya kawo ainihin hadisai masu ɗimbin yawa da kuma ainihin asarai a ƙarƙashin wannan babu a inda yake: حدثني محمد بن عبد الله بن نمير وزهير بن حرب قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثني سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هانئ عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم وإياكم وإياهم. Wannan hadisi sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, shine ya rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabin Allah yake cewa: fa yaqulu fi akhir ummati, a ƙarshen al'umma ta za a samu unasun, wasu jama'a. Malamai sukan ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana dangantuwa ne ko ana danganta shi zuwa ga al'ummar shi ta ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko su ne ainihin ummatul da'awa, ɓangare na biyu su ne ummatul ijaba. Abin da ake nufi da ummatul da'awa su ne mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zamanin su, ma'ana tun daga lokacin da Allah ya aiko shi har duniya ta tashi. Duk inda ka ga wani mutum ko aljani yana daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a matsayin an aiko shi da kiraye su zuwa ga addinin Allah. A ƙarƙashin haka za ka ga Annabi Hud, Annabi Salih, idan suna magana da jama'a a cikin Alƙur'ani sai ka suna cewa ya kauni, ya ku jama'ata, a halin cewa waɗannan jama'ar kafirai ne, amma me yasa yake jan su zuwa gare su, yake dangantuwa ko yake danganta kansu zuwa gare su? Shine an turo shi da aikin da'awa a kansu, da ummatul da'awa ke. Sai kuma ummatul ijaba su ne waɗanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da mutum ya kira su kuma ya kira su suka amsa mishi. Waɗannan su ne mu'minai, ko kuma a jimillance ka ce ainihin musulmi. To annan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa a ƙarshen al'ummar shi za a sa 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 al'ummar.
Shiga.
Shiga a sakan umma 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 shiga.